Alhamdulillahi, akwai shawara, domin kaga in ka duba Kaduna center ce, ko ta ina za ka je arewacin Najeriya kusan sai ka bi ta Kaduna, musamman manyan motoci masu ɗaukan kayayyaki zuwa ƙasashen yamma, kudu, da wanda suke ɗauka daga kudu da yamma suke zuwa gabashin Najeriya, suke zuwa yamma maso arewacin yamma maso menene ake samun ta. To duka kaga wayannan suna tafiya suna biyo ta jihar Kaduna ne. Shawarar da zamu ba jihar Kaduna shine, maimakon a ce a zo a tara motoci a can sai magariba saboda tsoron KASTELEA ko wani abu, a ce a riƙa samun hatsari na 'yan bandit da kuma barayi da kuma shauran abubuwan da bai dace ba a wajen gari, akwai hatsari sosai. Ni abin da zan ba gwamnatin jihar Kaduna shine shawara shine ta yi ƙoƙari ta yi kamar da wasu jihohi suke yi, ta ƙirƙiri haraji, ta sa receipt wanda za ta riƙa ba duk direba idan ya shigo kowane lokaci ga abin da zai biya ya wuce. Zai ba ta kuɗin shiga mai yawa, za a kawo kuma wasu abubuwan da ba iya za a ci gaba da wannan kuɗi, har su masu aikin KASTELEA za a biya su a cikin wannan kuɗaɗe. Duka zai tara kuɗi muhimmi, domin ba ƙaramin zirga-zirga motoci suke suna wuce ta Kaduna. Amma in a tara sai mutum ya zo ya wuce a banza, ko a zo mutum ya zo ya samu wuce zai wuce, KASTELEA ta kama shi, a zo ana kokowa, ɗayan su ya rasa ransa. Sau da yawa abu ya faru na ga cewa ko an kashe KASTELEA, ko kuma KASTELEA sun kashe direba, ko kuma a'a an zo sun ja ya buge wani. An yi irin waɗannan duka abubuwa ne wanda bai dace ana samun su a irin jiha irin ta Kaduna ba. Ya kamata Kaduna ta fi kowa tsari akan irin wannan abubuwan, sai dai a koyi da ita, ba ita koyi da wasu abubuwa, musamman idan ta ƙirƙiri wannan receipt ɗin. Kano sun yi shi. Yanzu in ka je Karota na Kano, receipt na ji 1.5 ne ko 2000 in ba sun ƙara ba. Ka ga mota 'yan miliyan ta shiga, sai kai multiply ɗin 2000 1 million, ko da a wata ne, nawa zai baka? Kuɗi ne mai tarin yawa. Kaga in gwamnatin jihar Kaduna za ta ƙirƙiro da wannan cewa duk wanda ya zo bakin haka kawai gashi, in wata wata ne, in kuma duk wucewa ne, to sai su san ka'idar da za su a 500 za a sa, a 1000 za a sa, a ₦2,000 ne, kowa zai wuce, wucewa kenan. Kaga a wata ya mutu ya wuce sau huɗu, ya biya ka kusan 8,000 ko 10,000. Kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne. To saboda haka ya kamata gwamnatin Kaduna ta ɗauki wannan mataki na ɗaukan cewa a bar su su wuce, a daina faɗa da direbobi. Maimakon a kama rana ɗaya ce an karɓi 150,000, jin haushi wannan suka ga KASTELEA su koro mota su taka su, ko kuma su KASTELEA su faffasa musu gilas, a zo dai ana faɗa har a rasa rayuka, a rasa dukiya. Kaga wannan asara ce. Bai kamata muna samun irin wannan jihar Kaduna ba. Ya kamata gwamnatin jihar Kaduna ta sa ido akan wannan ɓangaren, ta ƙirƙiri wani receipt na kuɗin shiga wanda zai amfane ta, ta riƙa ba su, a kafa mutane, mutanen kirki waɗanda za su riƙa kula da wannan wurin, suna karɓa suna wucewa, ana zama lafiya, ana wucewa ba tare da wani matsala ko wani abu. Wannan shine shawarar nake son ba su. Kuma da kula da kyau yadda ake shigowa garin Kaduna da manyan motoci masu ton 100, masu ton 50, masu ton 30, 45, suna ratsa Kaduna suna shiga. Ɗan hanyoyin da muka samu nan za su mutu. Su ƙoƙari a gyara wannan hanya, ko da wani abu ne a maida su batsan suna wuciya a zauna, domin in suna biyowa nan, na ɗaya da akwai hatsari da ƙananan motoci, kuma na biyu shine za su kashe hanyar da muka ɗan samu muke wucewa. Kowa na ganin garin mai kyau, ana ganin abubuwa na su kuma kwana biyu za a zo ta da yanzu haka in ka za ka ga wasu wurare ma har sun fara fafashe. Saboda ya kamata gwamnatin Kaduna ta sa ido akan wannan. Zai taimaka ma jihar, zai taimaka ma zaman lafiya, zai taimaka ma direbobin, zai taimaka ma kowa ma da yake cikin jihar Kaduna.